Majalisar Dattawan Najeriya na bincike kan rahotannin ɓacewar fiye da bindigogi 178,000 yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar wasu yankunan ƙasar. Wani rahoton bincike daga ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasar ne ya bankaɗo salwantar makaman, ciki har da bindiga ƙira AK-47 sama da 88,000 da kuma wasu ƙananan bindigogi kusan 4,000 da suka ɓata. Masana tsaro a Najeriya dai sun ce wannan al'amari ne mai tayar da hankali, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting, ya shaida wa Usman Minjibir a tattaunawar su.
To wannan abu ne mai tayar da hankali, kuma da yake ɓangare ne na gwamnati ya yi wannan binciken ya fito da shi, ya zayyana kusan tambayoyi guda takwas wanda ya yi mashi babban inspector na ƙasa, wato Kayode Egbetokun. Tambayoyin nan guda takwas shine majalisa, kwamiti na majalisa ta gayyato shi inspector general a lokuta da yawa, har ma ya ƙi zuwa. To a wannan karan da ya je ba su haƙuri, to shine suka yi mai wa'annan tambayoyin. To na farko ni dai abin da zan jaddada, wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
To kenan hannuwa waɗannan bindigogi suka faɗa kenan?
Hannun barayi da sauransu wanda suke laifuka ga ƙasa, 'yan ta'adda ne dai, gasu nan gasu nan. A baya an yi lokuta da yawa wanda bincike ba ma kawai na wannan shi Auditor General na ƙasa ba, a'a, har da bincike na mutane irin su marigayi Ali Kwakwara da dai gasu nan gasu nan, da irin na kamfanin mu wanda muke yi, don ya nuna kai an yi lokacin da shi mai ba mu shugaban ƙasa shawara aka harkar tsaro ya fito da kai tsaye ya nuna cewa lalle akwai bayanai da ke nuna cewa makamai wanda ke hannun jami'an tsaro na salwanta kuma suna shiga hannun wayanda ke yi makasa laifuka iri-iri, har da 'yan ta'adda da 'yan bindiga da sauransu.
Mecece illar hakan kuma?
Illan kasancewa makaman da ake ba ma jami'an tsaro su yi aiki da shi na fadawa hannun wayanda ke laifuka a ƙasa, 'yan bindiga ne, 'yan ta'adda ne dai gasu nan gasu nan, shine rashin magance matsalar tsaron a cikin ƙasan. Wanda ya zan shi ke da hakki na magance tsaron, sai kuma ya zan makamin da aka bashi, wanda ƙasa ta sayo ta bashi, makamin ya kai hannun wanda ke laifi a ƙasa. To kaga kenan babu ma wanda zai hana laifin kenan.
Kamar ko akwai yiwuwar sake karɓo waɗannan makamai domin mai da su rumbun ajiyar makamai na 'yan sandan Najeriya?
Idan aka bi abin da ya dace, ana iya dawowa da makaman nan, don yawancinsu suna da nambobi waɗanda lokacin da aka saye su an saka nambobin, ana iya bibiya a gano. To amma inda gizo ke saƙa, hukumar da ya kamata a ce take da hakkin wannan hukumar, Center for Small Arms and Light Weapons, wanda ke ƙarƙashin ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. To akwai fahimtar da ake da shi na cewa tana da rauni, don ya kamata ya zan commission ne, wato mai cin gashin kanta, tana ya kama yadda misali wadda hukumar da take gudanar da zaɓe, INEC kenan, kaga ita commission ce tana cin gashin kanta. To amma wannan saboda wani dalilai na siyasa da sauransu sai aka je aka kafa ta a matsayin center. To ya dan saka mata rauni a yadda take gudanar da ayyukanta. Da mun bi abin da ECOWAS ta bayar da shawara da commission muka kafa. To yanzu da yake center ne, ya kamata majalisa ta ƙara diba wannan abin, majalisar ƙasa kenan, ta dokar kenan da ta kafa wannan center ɗin, a bar wannan commission ɗin ya zan mai cin gashin kanta ne.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.